Hukumar yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, an ƙirƙiro ta ne a shekarar 1989 domin yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a tsakanin matasa a faɗin ƙasar nan. A ƙoƙarin da take yi na tabbatar da hakan, reshen hukumar na jihar Zamfara ya samu gagarumar nasara ta hanyar cafke sama da ton 1.8 na tabar wiwi da kuma kayayyakin maye a yayin gudanar da sintiri daban-daban a shekara ta 2025. A ta bakin na'ibin kwamandan hukumar mai kula da sashen zirga-zirga, Gazali Isgogo, ya ce sun yi nasarar kai mutane 47 a gidan gyara hali, yayin da laifuka 39 ke a gaban kotu suna jiran shari'a.
Mota takwas mun ƙwace ta da mashin 11. Idan ma ai kaya ne aka kama cikin motan, in dai kai ne mai motan kuma ka ɗauko kaya, to ka tabbatar da cewa za a ƙwace maka ita, don da ita kake amfani kana safarar ƙwaya.
Gazali Isgogo ya ƙara da cewa hukumar ta kuma samu nasarar cafke miyagun makamai ga waɗansu mutane uku da ake zargi a yayin gudanar da sintiri daban-daban.
Akwai inda muka kama harssashi 80, harsashi ne kawai ba bindiga. Muka kama kuma wayan da ke tafe da su, mun ka kai su ga DSS. Akwai bindigogi fabricated wadda ta hito ƙasar Zuru, an ka kama ta a Gumi, ita ma tana nan hannun SSS, bindiga uku.
To sai dai na'ibin kwamandan ya kira ga gwamnatin jiha da ta taimaka musu da kayayyakin aiki, musamman motoci da kayan aikin ofis, domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, tare da yin kira ga iyaye da maga'isa da su riƙa saka ido ga 'ya'yansu domin samar da al'umma ta gari a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.